'Yan uwana 'yan fim, musamman kaman ku 'ya'ya mata, kuna shigowa a nawa fahimta akan abubuwa guda uku: ko ku yi sunan, ko ku yi kuɗi, ko kuma kun nuna fuskanku a duniya, ku samu samari da za su iya cewa yau ina tare da wani wanda shi ma duniya ta san shi ko kuma yana da abin hannunsa. To, mu duba baya, malam dan malam dan haki da kai malam Mamman kenan da ke Kano, marigayi Karkozo, Allah shi gafarta mishi, Samanja su Kasimu Yero, kar ku manta waɗannan lokutan ba su yi dan kuɗi ba. An haife na ƙaramar hukumar Kauru a shekara ta 1964 a ranar 27 kuma ga watan ɗaya. Na yi karatu a Kauru firamare, na fara sakandare a Saminaka, halin yau da kullum da faɗe-faɗe da abubuwa za yi, na baro na gudo na ƙarasa Kauru na dai ɗan kucur-kucur karatu wanda ba a rasawa wanda suka wuce sakandare. Ina da mata biyu da yara 16, 10 mata, shida maza. A cikin duka yaran da abubuwa za a taso a yi, kamar da na faɗi, waɗansu daga cikin sun yi aure, waɗansu kuma yanzu suke karatu, waɗansu kuma suna harkoki irin tasu ta kasuwancinsu. Kafin in samu ciwon siga, ina ma cikin ciwon sigan kafin ritaya ta aka cire kafar, na fara aikin gwamnati a 1992. A shekaru ya zo mun na shekara 60, na aji aiki a shekara ta 2024, wadda na cika shekara 60 kenan a waɗancan shekaru baya. So na aje musu aikinsu, kuma Allah da ikon shi yanzu ana na 'yan gwangwani ne, a koma kuma ana an shiga daga maganan bige-bige 'yan siyasa ko harkokin yau da kullum. 'Yan uwana 'yan fim, musamman kaman ku 'ya'ya mata, kuna shigowa a nawa fahimta akan abubuwa guda uku: ko ku yi sunan, ko ku yi kuɗi, ko kuma kun nuna fuskanku a duniya, ku samu samari da za su iya cewa yau ina tare da wani wanda shi ma duniya ta san shi ko kuma yana da abin hannunsa. To, mu duba baya, malam dan malam dan haki da kai malam Mamman kenan da ke Kano, marigayi Karkozo, Allah shi gafarta mishi, Samanja su Kasimu Yero, kar ku manta waɗannan lokutan ba su yi dan kuɗi ba. Sun yi ne ta hanyoyin faɗakarwa idan gwamnati take buƙatar za a yi magana a abin da ya shafi noma, abin da ya shafi lafiya, ko ma menene gwamnati ke son gaba, suna ba su ne cewa su aiwatar domin su faɗakar ma duniya a rediyo ko a NTA, a waɗannan kafafen wannan namu kenan yanzu. So ya zama na cewa wajibi ne mu dawo sai mu duba waɗancan ba su yi dan kuɗi ba, kuma sun yi sunar, sun yi ficen, sakamakonsu yana wajen kuma waɗanda shike a waɗancan lokaci kan ƙanana ne, waɗanda su suke kallon fina-finan ma ba su zama wani abu ba, su suka riƙe su har zuwa mutuwarsu, saboda sun san wane ne su. Idan kin yi haƙuri, ko in kai ka yi haƙuri, yin suna ko yin kuɗi ko ma mene da abubuwa za yi daga Allah ne. So idan kuma ke a matsayin ki na mace ki zubar da girman ki, ya zama na cewa baki da wata kima akan wani saurayi na, ko kuma wani shine kaza kaza, wani shine kaza da abubuwa za a yi, baki wani sutura da zaki sa, babu wata motar da zaki shiga, babu wani gidan da zaki yi, babu wani abuwa da kina ganin ke kin kai kaza da abuwa da a hali ana ganin ki a haka. To abin da nake kira da ku cewa shine, a mu yanzu mu ne idan duniya. Wallahi iya matsayin girman shek a matsayin shi na malami, yau idan kai fice ko kai suna da abuwa za a yi, sai ka je garin su ana tutture shi, ana so a ganka shi ba a gan shi ba. To dan me zaka zubar ma kanka mutunci, ko kuma zaki zubar ma kanki mutunci dan abin da iyaka dan haka da nan tashin kiyama ki tashi a haka ko ka tashi a haka? So mu ba wai dan yanzu a'a mun kai manyancin kila ba a kiran mu ko kuma ba ma yi ko mar kaza kaza ba, o'o. Shi ya sanya har gobe muke da daraja da mutuncin da muka kama kanmu da shi, ake ganin mu da shi. Domin duk yadda kake a cikin al'umma haka ake karanta ka.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadda kake haka kake ganin kowa. So idan kai fasiki ne ko ke fasika ce, haka kake ganin kowa haka ne. In kai malami ne, kai mutumin kirki, haka kake ganin kowa. Duk yadda kake haka kake da abuwa tasowa. Amma na fi jin zafi ga 'ya'ya mata har ga Allah. Kwanakin ba ɗaya daga gida ba za a yi Hadiza Gabon ta ce ita in tana da 'ya ko wani kaza ba gara ta yi aure ba ta shiga sana'a ba kaza. Aka yi ci a kanta. To sai mu duba me dalilin sa ta faɗa haka. Ni ba zan ɗauki ɗana ko ‘'yata ni Sani na faɗa daga kaina a zuri'ata an gama fim. Ba wai na rena muku ba, ba na zage ku ba, a'a. Yanzu kin ga a fim a wannan lalurar tawa akwai wanda ko waya ba su taɓa kira na wa su ce maka ya kake da jiki ba ko ya kike, ko da fitattu ne ko kankana ne ko kaza. Akwai wanda kuma shi bai damu ba shi da kokuban zai niƙo gari ya zo ya duba ka, ya gaishe ka, ya ce maka wani na zo duba ka ne, amma ka ya kuri gashi yau ba ni karan gaban ce zuwan ka ya fi ka ɗauki miliyan 100 ka bani, dan ai ka damu da ni ne ka zo. So duk irin waɗannan abubuwa a film industry da ne zan iya ce an yi, amma yanzu kalilan ne ya rage. Ba wai babu ba, akwai shi. Ba wai babu ba, akwai shi. So saboda haka wannan wani abu ne wadda ku yanzu gurin gaba a hankali hankali haka duniya take aje kowa. Allah sarki Ciroki, Allah sarki a wannan yariya su Fati Muhammad. Ba a yi wata ya a cikin film industry har gobe kamar Fati Muhammad ba. Ba a yi wani ɗa a cikin film industry wanda ya sunan ya buge Ciroki ba. Ko da Ibro, kowa da fannin shi daban. A wulbaro, a bus, a ƙofar gida za ga rubuta wai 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 kirarin Ciroki. Fatima Muhammad an ɗauke ta zuwa Ingila a dalilin waɗannan abubuwan tasowa. To irin waɗannan duka wani abu ne wanda ake amfani da wannan dama na duba yaya kake a cikin al'ummar da mutane kake aiki tare da su. So ku yi haƙuri, kwantar da hankalinku, arziki na Ubangiji ne. Yanzu kamar ni a ko da ke bakiyakin da mai, amma zan ba da ansa. Ba ni da wani ubangida. Kowane na shafin industry zai ce kila shi ne ni ko kuma gaba daga 1979 ya zuwa yanzu shekara 45 wani kaza ba, babu wanda zai ce shi ne ubangida na a film industry. Amma kuma ina da manyan mutane na waɗanda shike a yau ɗin nan in ban kira su ubangida ba san ma a sunan zan kira su ba. Kin ga na farko Abdul Ahmad, har duniya ta kare ba zan mance da shi ba. Shine babban nawa a cikin film industry. Haka a mata na san ni na rene ta, na koya mata waɗansu abubuwa kamar Hadiza kamar su ma ba zan mance da su ba. Sauran ban ce ba su man koyi ba ko wani kaza ba, a'a. Wallahi suna mun bakin gurgura abubuwa ta tasowa. Ba kuma kuɗi da zai baka ko kuma kila sun bani na ce a'a. Ba zai yi wahala a kwana 2, 3, 4 har a ce in sati 2 daga cikin su babu wanda ya kira ni. Ba matsala ya kake ko wani kaza ba, in ce wallahi ba matsala, ko da na tashi ban da naira 5.
Haka ne.
To saboda haka
sai kuma Rediyo Faransa.
A wannan ai mene sunan su zan ce wai waɗansu ta zo a ce wai gamzaki ko wani a wannan su an rigirigi. A ba zan iya mantawa da waɗannan wanda na muke lissafin su ba. Sauran suna mana gaba, amma dai wanda zan iya buga ƙirji a raga zai saboda su na ce ko da suke dama a ba zan gidan rediyo Faransa su ko ba zan san abin da zan iya faɗa musu saboda rabin jini na nasu ne, nawa a nasu nawa ne. So ban san ɓangaren jinin na ɓangaren dama ne ko na hagu ba, amma dai na san rabin jini na nasu ne. Su ma kamar inda na faɗi waɗancan zai yi wahala a kai wata guda ba su kira su ce ya haka a ciki ba. Haka ma'aikatan gidan rediyon Faransa musamman Hajiya Hawa za ta kira ni a waya, kai dan uwana ya kake? In ce lafiya kalau, ya jiki da abata so yi wani bi ta magana da ni a WhatsApp, idan Allah muna buƙatan kaza in za ka iya yi, kana ganin jikinka lafiya lau, in ce jiki na lafiya.
To mun gode, mun gode.